Don ya ba kai ne kariya. Yanzu kwanakin nan kan wani yaro Bauchi yayi magana akan Kabiru Gombe da Balalau, yayi magana akan Ahmad Suleiman, sai ga malam Kabiru Gombe na mai da martani na kare kai ne. Babu irin zagin da bai ma yaron ba, ba irin cin mutuncin da bai ma yaron ba, ba irin zargin da bai jingina ma yaron ba, da an taba shi yana Kabiru Gombe. To kai kuma Kabiru Gombe, tunda an taba ka kaji zafi, ka manta a cikin watan azumin da ya gabata kai ne kake cewa shugaba Buhari a buɗe kankan Najeriya a fito da abinci. Kabiru Gombe ka mance da wannan? In wancan yaro ne ƙarami kananka ne, kai Buhari tsaraka ne, ana cikin azumi bayan la'asar yin wa azumi ta kama jama'a, ka ce masu abu da taskar abinci a kawo abinci. Me yake ga mutane kenan? Me yake so ka ce ma mutane Kabiru Gombe? Cikin watan azumi bayan la'asar kusan ƙarfe 5 kana tafsiri kana cewa Muhammadu Buhari abu da taskar Najeriya a kawo abinci. Shi kuma wannan ladabi ne? Ka ji zahi an ce ka ci kuɗi ko kana cin kuɗi, amma ƙarya an ce ka ci kuɗin Tinubu, ka ci kuɗin Atiku, ka ce a kawo maka hujja ko ku haɗu kotu ka faɗa a wani akawun aka sa a hannu aka bayar. Ta amma kuma kai baka duba rashin ladabin da kai ma Buhari ba, baka duba kalmomin tada zaune tsaye da ka yi a Najeriya ba akan ƴan kudu, akan iyamurai, kana faɗa sun yi kaza sun yi kaza, wanda wannan zai hasbuɗa ya tunzura ƴan arewa. Wannan ma ladabi ne ga Buhari. Sannan kai da fa kake cewa duk azumin Allah, duk watan azumi sai Buhari ya aiko maka da gayyata. Kai da kake da matsayin Buhari shugaban kasa, ko dai mai anguwa ya aiko maka da gayyata buɗe baki a gida ne, ai ya mutunta ka. Balle Buhari, kai kaɗai ne mai wa'azi, kai kaɗai ne malami, kai kaɗai ne mai baki, tsoron ka Buhari ke ji. To mutumin da zai aiko maka da gayyatar buɗe baki, kai da bakin ka faɗa, har kuma kai faɗi magana tare ni ga Buhari, kace wai wa'azi da kake yi a nan ya yi maka muhimmancin karɓa gayyatar Buhari. Tsakanin ku da Allah magana gaskiya ce ko kuna da shi ne? A ce wa'azin ka daidai da gayyatar Buhari, wanda yau Buhari na iya gyara ɓannan Najeriya cikin sakan ɗaya. Kai ko wa'azin kana iya rayuwa ka gaba ɗaya ka kare ba gyara Najeriya ba. Ai Allah na gyara da shugabanni irin gyaran da baya yi da Qur'ani. Qur'ani so ne kita kan mu yi kaza, kan mu yi kaza, kan mu yi kaza, amma muna nan muna yi. Amma yau da Buhari ya ce dokar hana fita ta tabbata, tun Najeriya ba za a fita ba. Kaga shi ba gaskiya ba ne kace mana wai tafsirin ka ya yi maka karɓa gayyata Buhari. Wallahi ba gaskiya ba ne. Karɓa gayyata Buhari ya yi tafsirin ka na azumi duka. Wallahi tallahi. Dan kana aika bari kalma guda a wajen Buhari ta zama sanadiyar gyara Najeriya duka. Kai ko inda kake wa'azin kwata kwata bai cikin garin Kaduna ba, bai ma wuce masallacin ba, sai media ta zo ta yada ko ina aji. In ma an ji inda ake jin Hausa ne kawai za a ji bayanin ka. Najeriya dukan su Hausawa ne. Yanzu idan Buhari yayi bayani ko yayi umurni, da Hausawa da wanda ba Hausawa ba, da musulmi da kafirai, duk doka za ta hau kan kowa. A shi kaga muhimmancin karɓa gayyata tai, ka samu daman zama da shi ka tattauna da shi, ya fi tafsirin ka. Ina fata ku fahimci bayanin. Kada wani ya ce ai ya fifita tafsiri, ya fifita magana Buhari akan tafsiri. Ga yadda bayanin yake. Kuma ka gane bayanin sai da kai sharri.